A duba da yanayin lokaci kuma cewa nukudar mai ƙarfi ce sosai, kuma wata lahaza ce wacce Allah yake so a yi amfani da ita, wata dama ce wacce Ubangiji yake so a ɗauki wannan sirri, a ɗauki wannan nuru hasken manzo Allah. Wannan shine jauhari. Shehu Ibrahim yana cewa wala yanfuki shuruddin hasla muhibbina. Muradi na a koyaushe a cikin addinin Allah ba bawon nake so, abinda nake so lubbu ƙwayar cikin ku shine shugaba, shine misali. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa annabi, idan kana neman shugaba ba inda za ka je ka nemo shi sai cikin kitabun lahi. Shehu Ibrahim yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'a al-Qur'an. Manzo Allah mai bishara ne, mai gargaɗi ne, amma yabansa da ansa sunansa da yiman mu'amala da ta dace da sunansa, to wannan alƙur'ani da shi ya zo. Alƙur'ani da wannan ya zo, ya zo da yabon manzan Allah, ya nuna wa duniya cewa ga yadda ya kamata mutane su yi mu'amala da annabi Muhammad. Ya auna ma'aunai, ya ɗauko mizani iri-iri, ya kafa domin mutane ba ta komai ba su tsaya su yi nazari, su lura da kyau, su san me Allah yake nufi. Kuma bai taɓa ba da dama, bai yadda a saba masa ƙa'ida a jiya da yau, haka har gobe ma wannan ka'ida ta Allah kullum ƙara ƙarfi take yi. Shi sa tun farkon fari sai yanke wa kowa hanzari, sai ya ambaci sayyidul wujudi da sunan da bai yadda a raba masa tawaya kamar ƙwayar redin farce ba, wanda in liƙa masa wannan kuma ya ce a kashe shi. Yace sunansa Muhammad, Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Masnad, Muhammadu shuguli fi hayati wala kalma. Allah khaliqu kulli shay'in, wanda maganar sa ba ta sabawa, ka'idar sa ba ta karyewa. Sai ce sunan wannan bawa sunansa Muhammad, sunansa Muhammad. Wannan shine abu mafi tsada a cikin kayan Allah duka. Duk abin da Allah yake da shi, wannan sunan ya fi wannan abu tsada. Me wannan sunan shi Allah yake kallo, shi yake so. Kuma ka'idar sunan da ya ambace shi da shi ba za ta kare ba a tashi alkiyama. Isa za ka ga mu'amalar da yake masa, ta in ka kalla da kyau za ka ga cewa lallai sunansa Muhammad, sunansa ke. Domin saboda sunansa Muhammad, sadda zai fito da shi gaban halitta su gan shi, sai ya fito da shi ala atammi wajhil kamal. A ce ga wani abu da ya rage ƙwaya ɗaya, ina ma a cikin zatin annabi a gyara can gurin, Allah bai da wannan ƙa'idar. Ya yi shi yadda duk wani mahaluki ya sallama ma. Inda Abu Jahil ya ce, ya Muhammad, Shugaba ya tsaya ya ce wallahi inna la nukazzibuka, wallahi ba zai yiwu a ce wai yadda kake ɗin nan wai mu karyata ka ba zai yiwu ba. Ce walakin nukazzibu bima ji'ta bi, abin da ka zo da shi ne dai kawai ba za mu yarda ba, amma kai ɗin nan a ce wai ba gaskiya kake ba, ba zai yiwu ba, kai mai gaskiya ne. Isa da Miswar dan Makhrama ya tambaye shi, li tukhbirani a Muhammadun sadiqun am kadhibun? Yace ya hanni ina tambayar Abu Jahal, ka bani labari wai shugaban Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba? Abu Jahil ya numfasa ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiq. Ya Nana ta ya ce wa ma kazaba Muhammadun qattu. Shugaban Muhammadu bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa faɗi, bai taɓa gyara ba. A ce ya faɗi magana a ce akwai gyara a ce ba. Wannan shi yake da wannan hususiyar min awwalin duniya ila akhiriha. Dalili saboda sunansa Muhammad. Wannan aikin Allah ne. Wa yakfihi madha zatuhu wa sifatu. Muhammadu fi'lul haqq. Muhammadu fi'lul haqq min hamdi Ahmad. To saboda haka da ya fito da shi akan wata siffa da ɗan adam bai taɓa idrakin siffa kamar wannan. Dalili saboda sunansa kenan Muhammad. Suna ganin sa suka ce wai ya za a ambaci wannan bawan Allah idan an tambaye mu ya siffofinsa suke? Ce to ai yanzu sai dai a ce kana azharan launi. Daga nan ba za ka kuma riskan wani mahaluki da aka ce sun launin jikinsa kana azharan launi ba. Babu. Kana azharan launi. Daga kan annabi ba za a kuma ba. In ja ne mutum sai dai a ce ja ne, in fari ne a ce fari ne, in baki ne a ce baki ne. Amma shi su Imamu Ali da aka tambaye su ya ike, suka ce kana azharan launi, ad'aja, anjala, ashkala, hadabal ashkal, ablaja, azajja, akala, mudawwarar waje. Suka faɗi haka. Malam da tafiya sai tafiya, aka zo aka tambayi Sayyidina Ali, da Allah ta ke tusa mana wa'ancan siffofi da ka siffanta mana manzan Allah da su. Ce kai, ai kowanne siffofin da muka gaya muku yanzu ya wuce nan gurin. In dawo ina ce muku a yanzu kana azharar launi, a ai yanzu abin da za a ce lam ara qablahu wa la ba'dahu mislahu. Ya haka za a ce kafin sa ba a taɓa irinsa ba, bayan sa ba za a kuma irinsa ba, ba za a kuma irinsa ba. Maulamu Shehu radiyallahu anhu da ya kalli wannan magana ta Imam, da ya kalli wannan magana sai yi mata wani irin yabo, ce walam yaku fil imkani abda'u minka ya Muhammad khairan nas man nuruhu khalas. Bisa duk inda ka ga musiba ta faru a duniya, wanda lamari ba nasa ba ne ya ara iya faye shi zai iya magana kai. Shine abin da yake faruwa da musibar mu ta yau ɗin nan da muke fama da wanda bai da alaka da abu sai zamani ya naɗa masa ruɗi a kansa, ce shi yana da rabo dubu bisa dubu a cikin wannan hanya, bayan ko ɗaya bisa dubu ba shi da ita.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fito da annabi akan wannan siffa mai ban ta'ajibi kuma mai ban tsoro, ya bayyana shi akan siffa mai kyau. Sai da Ummu Sulaim ta zo yana gidanta, ta sa kwalaba tana ɗebo gumunsa, tana shafa zubawa a kwalabar da ta zo da ita. Ya buɗe idonsa, shugaba ya ce, da kike yi? Ta ce, ai ka zo gumunka nake ɗiba. Yanzu da ka kwanta kana huta wannan, gumunka nake ɗiba nake zubawa a cikin kwalaba. Me yasa? Me yasa kike zubawa? Ta ce, naj'aluhu fi ɗibina. Wannan gumin naka turare muke zuwa mu samu, sai mu ɗiga guminka a cikin ɗigo ɗaya. Sai a rasa a wace duniyar muka samu turaren nan. Li'annahu min a ɗaya biɗibi. Ta ce domin guminka duk duniya ba turaren da ya kai shi. Wa'annan wa'anda suka zauna da shi ne suka faɗa. Suka zauna da shi suka ga haka a tare da shi. Kuda bai taɓa hawa kan fatan manzan Allah ko sakan ɗaya ba. Wa kallu ulul makanuni wal miski arquhu. Guminsa kamar lu'ulu'ul makanuni yake saboda kyau. Sai da Ummu Ma'bad da ya wuce ta gidanta lokacin da ya kwana 4 a kogon tsawo, ga tsananin zafi, ga rashin bacci, ga rashin hutu, ga kafirai suna neman su, ga rana, ga zafi. Sai na Abubakar ya ce zafi ba zai misaltu ba, ga kuma tunanin kafirai suna afkowa. Bayan da suka yi wannan kwanaki suka fita a wannan yanayi mai tsanani da suka shiga gidan Ummu Ma'bad, aka samu abin sha suka ɗan zauna ‘yan aure suka fita da shi da Sayyidina Abubakar. Da mijinta ya dawo, ya tambaye ta, a wani irin hali nake ganin ki? Ta ce, ai wata halitta ce mai albarka ta shigo nan gida. Bayan shugaba ya tafi, ya ce, su fi hili ya Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad, za ki iya siffanta min shi? Ta ce, ƙwarai zan siffanta min shi. To ya yake? Ta ce, da ya shigo ra'aitu rajula zahiran wada'a. Wani mutum ne duk dakikancin ɗan adam in ya gan shi ya san kyakkyawa ne a cikin mutane. To yanzu kuma da a zaman lafiya ta same shi a gida kuma fa a zaune. Da bai kwana 4 a cikin kogon nan fa da zafin rana da tashin hankali. Ta ce, a hasanin nasu min ba'idi. Duk wani ɗan adam a duniya in yana nesa in ka hango shi to babu kamar annabi. In ka gan shi a nesa ba za ka taɓa ganin abu mai kyau kamar wannan ba. Sai ta ce kuma wa ahsanuhu wa ahlahu min qarib. Amma idan ya zo kusa da kai sai ka ɗauka ba shi ka gani a nesan ba, saboda tsananin kyau. Wannan a yadda i bayyana a zatin ɗan adam da musulmi da kafiri kowa ya ga wannan sifar a tare da shi saboda kyau. Allah bai taɓa halittar mai kyau kamar manzo Allah. Isa da Shehu radiyallahu anhu yake, ku masu kasidu zan muku gyara. Idan kuna zuwa sai ku dinga raba shugaba da siffa mai kyau da shi daban. Ya baka iya yabo ba. Ka ce shi kyakkyawa mai kyau ne? A ai ce za ka yi huwal husn wa nurul mubin. Annabi shine kyau kuma shine hasken nan na Allah. To a mazharin farko inda ɗan adam ya gan shi, to ya gan shi akan wannan siffa, ya gan shi akan wannan lamari wanda da na kusa da na nesa Sun sallama masa. Ba a taɓa ganin kyakkyawa a duniya kamar shi ba. To wannan a duk tafiyar kaman ka ce bawo ne ko ina ƙwayar take, shi ne maratibus na tsadar Allah, matsayinsa na gun Allah, me Allah yake nufi da shi, yadda za ka ga wata irin mu'amala mai ban tsoro, yadda za ka ga wani al'amari da ɗan adam bai taɓa ganin al'amari irin wannan ba. Shine mashadin kamala ta ƙarshe. Allah bai taɓa yin mafi ɗaukaka, mafi matsayi, mafi martaba a duk halitta kamar manzo Allah ba. Kullu yau ina kafa wa mutane misali, ina ba su kwatance, ba don komai ba so nake yi ko so muke yi a kama wannan, a gane wannan mizanin na Allah. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya faɗa abu, dan adam yana da ƙarfin da zai iya kaiwa ƙarshen wannan abu. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat? Yaushe aka ce an gano iyaka ilimin da yake cikin rago? Zai yi? Amma kawai ko raƙumi ya ce ku zo ku duba raƙumi mana, ku ga gwanin tata, ku ga ga baki mai laushi, amma na yadda ƙaya ce abincin bakin nan, ko ta tsaye za ta shiga, ko a kwance, ko ta yaya ne, Allah ce ba ruwa na, na yi sare masa. A cikin bakin nan me yi haka? Mun je Nijar, na ce da wani aboki na gara kuma cin yana cin ta zo mu je. Sai tawa yake yi wajen na ga haɗa ta ike kurin gaba ɗaya ike cinyewa. In an tambaye ka wannan sirrin me aka ajiye har ike iya yin haka, za ka gane. Amma kalmar kawai tana nan a cikin ba za ku duba ba ku ga yadda ne. Eh? Yabon raƙumi ake yi? Ba yabon raƙumi ake yi. So ke a ga ƙudurarsa ko? To, ya kuma wanda gaba ɗayan ƙur'ani yabansa yake yi? Ya wanda ƙur'ani min awwalihi ila akhirihi yabansa yake yi? Kuma shi aka saukarwa, kuma shi Allah yake gaya wa. Nukuɗa guda ɗaya saboda yanayin lokaci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci annabi sai yanke wa mutane hanzari a tare da shi, ya ba shi martabobin da waɗannan makaman komai dakikancin ɗan adam ya kalli annabi zai gane kowa shi. In ma baka gan shi ba a zamanin rayuwarsa, in ka ji wannan dirin nasa ka yadda kowa shi. Sai ya ba shi kuma wasu martabobi wanda in ka ga masu gane waɗannan martabobin sai malamai masu bincike da karatu. Sai ce sai ki ba shi waɗansu martabobi wanda sai ma'abota haske na walittaka su za su gane wani. Sai ya ba shi waɗansu martabobi wanda sai an biya da rusulu su za su gane wani. Sai ya ba shi waɗansu martabobin da in ba shi ba, ba wanda isan ne ke nufi. Kuma ya yi haka ne don idan an jira na alkiyama kowa zai gan shi ranar da yake cewa a wannan ranar ne zan baka, amma yau ka yi haƙuri ban baka komai ba. Wala saufa yu'tika rabbuka. To sai ka duba wai a nan duniyar me bai bashi ba? Menene ragowa da ya rage bai bashi ba? Ya bashi komai. Habahu wa ajdahu wa qarrafa zatahu li hadratihi al-aliya wa aba wa nayyafa. Anan kaje da ake wa annabi yau. Habahu ya bashi, wa ajdahu sai kuma Ɗebo abin da ininka abin da ya bashi sau miliyan 1000 sai kuma bashi. Shine wa'aji dawo. Karewa ma wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya. Yanzu an ce da kai hakika me ainihin muradin Allah a cikin ɗaukan annabi daga doron ƙasa ya shallake sammai bakwai da shi, a buɗe ƙofofin sammai bakwai a je Sidratul Muntaha, ya huce Sidratul Muntaha, ije cikin hijabai, ya kece su, ya je mustawa, ije wadin rafrafi, ya huce nan. Da za ka yi cewa ilimi zai aiki a nan? Fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi wa rusulu ma'uti. Wa aka ba wa haka? Shi Allah ya ba wa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi ya shigar da shi cikin halarar samai, a cikin kyaftawar gani ije dawo. A lahaza ya tsallake sammai bakwai je dawo. Da ije samman kuma dukkan duniyoyin Allah ya je, sai na cewa lin yuriyahu min ayati. Rafi'i ya ce tun da kai ya ce lin yuriyahu, fi'ilin an canja masa siffa daga mabani lil ma'lum ya koma mabani lil majhul. Yace kai baka jin kanshin cewa zatiyar tasa aka ɗauka daga wata duniya aka mayar wata duniya. Daga ƙarshe, ɗan uwa, lokacin mai zafi, halin rayuwar da muke tsintar kanmu a ciki yana da wahala. Ruhi mai wahala, mai jayayya yana damun al'umma. Rawuka waɗanda suke nufin Ubangiji zai kulle su, to suna matso mutane da yawa. Ba a taɓa wannan annabin a zauna lafiya. Don haka ibamu wata ƙa'idar da ita ce za rufe da ita, shi ne taken ƙungiyar da na ga sun kirawo mu majalisar annabiyu aula bil mu'minina. Da Allah wannan ya kamata a gina makaranta, a kirawo al'umma a zo a ce ku zo a biya muku wannan aya. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan shine shugabanmu. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Malam, wata magana ce ƙwaya ɗaya fattan ta jawo sai da Allah ya saukar da sura guda, ba don komai ba don ƙarfin kishinsa akan annabi. Ya kamata mutane a gano wannan hakikan nan. Zaid bin Harisata yau sai gashi a gaban manzo Allah. Sai da Khadijatul Kubra ta je wajen ɗan uwanta Waraqatu ibn Nawfal, sai ta ga bayi a wajensa, har da wani yaro ɗan ƙanƙani, ya ce ki ɗauki ɗaya ciki. Sai ta ɗauki Zaidu bin Harisa ya zo hannunta. Da ta taho da shi sai ta ba wa manzon Allah shi. Yau Zaidu yana hannun annabi, yana wurin Sayyidul Wujud. Shi kenan. Zaidu yana tare da annabi, yana jin daɗin zama da shugaba har igirma, har ya kai inda ya kai. Bayan ya girma, ran nan sai ga wasu mutane sun zo gurin annabi. Ya Rasulallah, labari muka ji cewa ɗanmu Zaidu bin Harisa ta ina tsoron. To muka tabbatar da cewa kai mai daraja ne, iyayen kama masu daraja ne.
Kai mai alfarma ne. Sai muka zauna muka tara kuɗi, da muka tara kuɗi shine muka taho gurinka. Mun san cewa Zaidu a hannunka bawa ne. To muka zo mu nemi arziki, kada kai mana tsada, ka faɗi abin da za mu baka ka ba mu ɗan mutu shi. Sai ce a ai abin da ya kai ne ya ciniki ba, ji shugaba. A kirawo shi kurum ya zaɓe ku ko ya zaɓe ni, shi ne abin da za a yi. Kirawo zai iyayen ka sun tashi ku tafi gida. Ya Rasulallah, duk inda mutum yake ya koma gun iyayensa ya rayu zai fi jin daɗi. Sharaɗi idan ba a gurin ka yake ba. Amma tun da a gurin ka nake yanzu, ka gaya musu ya Rasulullahi su tafi gida, wallahi ba zan gaje su. Sai in juya, sai in ce da su, ba zan bi ku mu tafi gida ba. Dalili, na ga wani abu a gurinsa wanda har abada ba zan gan shi a gurin wani ba. Haka ya kyala mutane, bai yi bayanin me abin to. Daga nan ka san shugaba shine sarkin tukunci. Allah ya ƙara ƙaunar Zaidu. Zaidu ma sai ake ce da shi Zaidu ibn Muhammad. Zaidu ibn Muhammad dan shugaba ne. To daga nan ne Allah ba zai yarda. An shigo wata ƙa'ida wacce Allah ba zai yarda da wannan gurin. Wannan shugaban da yake ji da shi kuma ya ce shi ne ga wani ɗansa ne. To sai Allah ce daga yau ma za a haramta wannan ƙa'ida gaba ɗaya. Malam, yadda aka soma abun shine tashin hankalin. Kurin sai ga shi yana ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Saboda ina so zai hana ai tabanni yau. Billahi allazi duk malaman tafsiri sai da suka fita daga hayyacin su jin wannan aya. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. To waya za mu fassara nan gun? Kai sarkin karatu ka ce ai a karatu na gano ko? Wai za ka iya nuna gurin ko? Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. To yanzu nan bayan shi shugaba a gurin Allah, in ma baka bi shi ba, ba kai ba mai takawa ba ne. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna. Wannan shugaba fa kenan. Fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna. Rahmata zan ba masu tsoron Allah. Ko? Wa yu'tuna zakka wallazina hum bi ayatina yu'minun. Su wane ne allazina yattaquna? Sai Allah ya ce ba wasu ne allazina yattaquna ba, su ne allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya. Su ne masu bin Annabi Muhammad. To yau kuma shugaban namu ne Allah ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu taqillah. To shikenan, malaman tafsiri suka zo suka ce yanzu fassara nan gurin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To ya za a ce? Sai a ce tun ala taqwa. Ya shugaba, ka dawwama akan tsoron Allah. To shi kuma Allah ya faɗa haka? To kai ka san baka shiga nan gurin ba. Inda ka je na ta fa Ahmadu sirru zati wa zatu sirruha sawa ala idrakihi jaldu wahida. To irin guraren da kuma sai Allah ne mai ya san me yake nufi da wannan. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa ƙarara. To a cikin wannan zirin ayar da yake magana cewa ban yadda a kuma yin tabanni ba, saboda na ji ana cewa Zaid ibn Muhammad, ban yadda ba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum lakin Rasulullah khataman nabiyyin. Allah ne faɗa. To shikenan. To ya shugaba yake tunda ka ce ba baban kowa ba ne? Dan da yake shi shugaba aula bil mu'minina billahi da har a tashi kiyama fasar ayan nan ba ta kare. Nisa Dr. Umara yake cewa ita rayuwa annabi rayuwa ce wacce ake kiranta da'imatul aba. Ita kullum kumfaffaki ne suke tashi. Ke cewa shi shugaba aula bil mu'minina min anfusihim. Kai da kankin kanka to ya fi ka cancanta da kankin kan naka. Duk sanda ka ji ka fi cancanta da kankin kanka, Allah ba ruwansa da kai. Shi sai ka zama kai ne a baya a cikin zatin kan naka, annabi shi ne a gaba. Rana za ta kashe mutum saboda rana ya sha wahala, sai ya samu inuwa mai daɗi sai ya kwanta a ciki. Yana kwance zai fara jin daɗin inuwan nan, sai ga mun sai da wujud. To yanzu aulabil mu'minina ya zo. Abinda Allah yake jira daga gare ka, ka fito ka shiga ranar dan ka mutu, shi ya shiga inuwar. In ka sake ka zauna a inuwar, baka bashi inuwar ya shiga ba, to yanzu ka keta masa ka'idar aulabil mu'minina. Kiran Allah da aminci tabbata gare shi. Yan uwa, a daidai waɗannan lokuta mu shagalta da yawan yi wa annabi salati. Mu shagalta da yawan yi wa annabi salati. Mu shagalta da yawan ambatansa. Mu shagalta da yawan karanta abubuwan da rijalu suka faɗa a kansa na martabobi da makamai. Mu shagalta da yawan karanta yabansa. Wannan nukuɗa ce ɗaya daga da'irar da za mu fuskanci matsalolin da suke fuskanto mu a yanzu. Mu riƙe halayensa, mu so junanmu saboda Allah, mu yadda da addinin da ya zo mana da shi, mu tabbata akan sunnarsa, mu kauce wa dukkan abin da zai jawo mana mushkila da damuwa. Babban mushkila da damuwa shine ka je wa Allah a cikin sirrin sunan annabi an ya kushi wani abu. Wallahi tallahi baka san ya za ka kare da Allah. Ka je masa da cikakken sunan nan nasa, ka yi mu'amala da shi a haka, aka sami da Allah, to ka shi jaraba. Saboda ranar da za a ce ma za ta ƙulu fi hazar rajul a cikin kabarinka, a hadisi ingantacce wanda ba za a saba ba, to in ka ya kushi sunansa a duniya ba za ka yi ansawa ba. A faɗa masa wata mummunan magana ta faɗa kunnanka, ta je ce maka rauni, ba za ka iya amsawa ba. Tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi. Allah ya ƙara tsira da aminci ga wannan shugaba mai girma. Allah ya ƙara mana sansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.